Kayi naka ka jira na Allah, saƙon Sheikh Muhammad bin Usman ga shugaban hukumar DSS yanzu yanzu. Kamar yadda kuka sani, kun san irin dambartuwar da aka yi a makonni 4n da suka wuce game da masallacin Sahaba na Sheikh Muhammad bin Usman kan takaddamar da ke faruwa game da sabon masallacin da AY Mai Kifi ya gina. Inda jama'a da dama suke tunanin Bin Usman ya ginawa, ma'ana dai masallacin mallakin Sahaba ne. Sai daga bisani aka ga abin ya sauya zani, hatta sunan masallacin ya tashi daga Sahaba zuwa Jami'ur Rahama. Duk mun kawo muku dambartuwar da aka yi, inda hatta Bin Usman da yake limamin masallacin an dakatar da shi kan wasu maganganu da ya a cikin kuɗubar Juma'a kan zaluncin da aka yi a cikin masallacin. Bayan wannan kalaman nasa ne aka dakatar da Bin Usman ɗin. Inda ana ta tunanin wannan Juma'ar Sheikh Muhammad bin Usman zai sallah. A yanda aka yi ta yaɗawa a social media kenan, sai aka ga ba haka ba. A ƙarshe ma dai da ranar Juma'ar ta aka kawo jami'ai cikin masallacin da wasu ƙofofin hanyar shiga masallacin aka dire. Kar ma malam ya tunanin zai sallah kenan. Inda yanzu Sheikh Muhammad bin Usman ya aika wa shugaban DSS saƙo. Bara ku ji saƙon nasa, amma kafin nan muna roƙon ku ne, don wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan ka yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kenan na 10 na karatu da kuma karanta da kuma karantar da littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa na Alqadi Yahsubi rahmatullahi alaihi. Yau muna ranar sha
17, 17, 17.
Bakwai ga watan Sha'ban. Tsakaninmu da Ramadan yau saura kwana 13 idan Allah ya yi, Allah ya samu ga.
Amin. Amin.
Za mu tashi a wannan gaba. Kuma shine wannan gaba za mu rufe karatu sai bayan sallah idan Allah ya kai.
Amin.
To sai dai kafin haka ina so in isar da wani saƙo ta wannan kafa da nake wani saƙon ya kai inda ya kamata ya kai. Saƙon kuma ya zama dole na isar da shi dangane da abin da na samu labari ya faru lokacin wannan Juma'a da ta wuce a wannan unguwa tamu mai tarin albarka ta Kundila. Saƙo zuwa ga shi jami'in DSS, ina fata yana ji na daga yanzu, dan jiya na kira ka a waya na ce da kai kayi naka ka jira kuma Allah ya kai gare ka, inda ka ce kuna da department da ke kula da social media, to ka ji saƙon da kyau. Saƙon nan na cikin aya ta 103 a cikin suratul Hud. Da na fahimci ɗalibi ne kai, kana ƙoƙarin karatun Qur'ani ko kana da imani, haka muke zato kamar kowace. Allah ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar, al-aya. Kar ku taɓa karkata zuwa ga wanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. Allah ya tsare mu da kai da dukkanin musulmi daga wuta.
Amin. Amin.
Wannan saƙo na ke. Na biyu, Allah ta'ala yana cewa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ku sani a kanku akwai mala'iku masu rubutu. An gane ko? Kuma sun san abin da kuke aikatawa. Kuskus na koyi da ƙulle-ƙulle da ƙila da hungo-hungo ka yi mana kaza kaza. Duk Allah ya sani. In an yi ya sani. Mun yi ƙulle-ƙulle duk ya sani.
Tuna wannan lokaci. Saƙo na uku, unguwar Kundila ba ta taɓa ganin al'amari na aika-aika. Da motar ruwan zafi. Na ce ina ma ku kawo nukiliya? Ku kawo nukiliya ba. A shida ma akwai makamai, amma kuka bar ainihin turji.
Ba da lada. Ba da lada.
Kuka bar 'yan ta'adda? Da duk ƙarya ce. Dama abin da na gaya maka shine ne kayi naka ka jira kuma Allah. A wannan rana kai dalilin rubuta karantar da Sunan Nasa'i a wannan unguwar, ba ka san alhakin da ka ɗauka. Tun ƙarfe 11 ka gayyace ni kuma na shi da ƙullin da kake da shi. Shi ba abin da ake tsammani ba ne ka yi. Ka sani duk wanda ka yi mai aiki ana kuma aiki a kanka. Ka yi naka, ka jira na Allah. Ba mu da komai na Allah ne shi ne duk mun ɗaga mu yi addu'a kan. Jama'a da kuka cusa musu damuwa, ni ba ma na garin ban san ma an yi ba. Amma ya zo kun mun gani. To ka jira na mahaliccin ka. Ka ji saƙon da kyau ya kai gari. Allah ka zauna da unguwarmu lafiya.
Amin.
Ka ƙara ba mu lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Duk mai nufin wato karantar da sunna da sharri saboda hasada ko kyashi ko munafunci, Allah ka ga su. Allah ga su ga su ya rabu. Ka kuma kiyashe mu da yin sharri.
Amin.
Duk ƙarancinsa da kuma duk kuma girman shi. Wannan a taƙaice kenan saƙon. Majalisar malamai kuma tana nan akan alkhairin da muke tsammani abin da za su ƙaddamar idan Allah ta'ala ya kai mu lokacin da ya dace. Ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da gaya wa Allah. Amma ka sani, wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wa ya kai, wa ya yi, wa ya san asali ya naka, wa ya samu yabo ya naka. Tun da Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka ba da. Wannan kirarin wane? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na fara da wannan bayanin a taƙaice, na so yi full video ne a kai, amma wannan ma ya wadatar. Sako ne ga duk mai hankali. Saboda haka za mu ɗora kai inda muka kwana, Allah ka samu dace. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال جعفر بن محمد: علم الله تعالى عجز خلقه عن طاعته، فعرفهم ذلك لكي يعلموا أنهم لا ينالون الصفو من خدمته، فأقام بينه وبينهم مخلوقا من جنسهم في الصورة، ألبسه من نعمته الرأفة والرحمة، وأخرجه إلى الخلق سفيرا صادقا، وجعل طاعته طاعته وموافقته موافقته. فقال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Na'am. Muna ƙarshen gabar da ke ta wata kallubuka Fisajidi.
الساجدين. نعم.
Ash-shu'ara. Qala min nabiyyin ila nabiyyin. Allah ya ce mun halicce ka kana tashi daga tsatso zuwa tsatso. Ma'ana daga wannan annabin zuwa wannan annabi. Hatta akhrajaka nabiyya. Har Allah ya fito da kai ya Rasulullah a matsayin annabi. Wa qala Ja'far ibn Muhammad, Ja'far ibn Muhammad shi suke kira Ja'far as-Sadiq. An gane ko?
نعم.
Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. An gane? Ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman Ahlus Sunna, malamin Abu Hanifa. Shine waɗancan shi'a ke kiran shi limami na shida, Ja'far Sadiq, da suke da awar mazhabar Ja'fariyya, aka danganta masa abin da yake Allahu abin da yake gharibun mimma ulsiqa wa abin da bai san da an yi ba, an jingina masa abin da ba.
Ba gaskiya ba ne, ƙarairayi ne. Al-Imam Ja'far bin Muhammad sai ce alim Allah.
To kun da ji saƙon Sheikh Muhammad bin Usman ga shugaban hukumar DSS, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.